وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratu Shura, wadda kuma muka kai aya ta 45. Ina jin za mu tashi wa ma kana lahum min awliya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
To su waɗancan da aka ambata, waɗanda suka yi hasarar kawunansu da iyalansu, aka ce suna cikin azaba dawwamamma. Wa kana lahum min awliya'a, ba su da mataimaka, yansurunahum, da ke taimakon su, min dunillahi, wani Allah. Wa man yudlilillah, wanda Allah ya ɓata, fa ma lahu min sabilin, babu hanya gare shi wadda a ta gaskiya a nan duniya, kun bai da hanya zuwa aljanna. Na.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
To istajibu li rabbikum, ku karɓa ma Ubangijinku, ai kiran Allah ta hanyar tauhidi, kaɗaita shi da bauta da kuma bauta masa. Ku yi wannan, ku kaɗaita Allah da bauta, min qabli, gabanin an yate yau, wata rana ta zo, la maradda lahu min Allah, wadda babu mayarwa gare ta, min Allah, daga Allah. Ai idan wannan rana ta zo, to ba a mai da ita, ta riga ta taho. Kuma a lokaci guda a wannan ranar, in ba ku kaɗaita Allah da bauta ba, za a yi muku azaba, kuma malakum min malja'i, ba ku da wani wuri wurin mafaka inda za ku ɓoye, yau ma izin, a wannan ranar, wa malakum min nakir, kuma ba ku da daman musu ga zunuban da kun ka aikata, ga su tabbatattu na ana ganin su, an riga an tabbatar, mala'iku sun rubuta. Saboda haka wannan rana in tattaho, ta riga ta zo, ba inda za ku ku ɓoye daga azabar Allah, ba yadda za ku yi ku yi musu ga zunubanku cewa ba ku yi ba. Na.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
To Allah ya ce fa in a'ralu, in sun kau da kai suka bijiri daga karɓa kira na cewa abauta ma Allah shi kaɗai suka ƙi. To abin da aikin ka, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadar da saƙo, ka riga ka yi naka aiki. Fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aika ka ba don ka tsara ayyukansu cewa dole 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 sai shari'a ta samu gare su, wannan ba aikin kana ba. Shi mana ba mu aika ka mai tsaro gare su ba, domin in alaika, babu wani abu akan ka illal balagu, sai sadar da saƙon Allah, wanda an manzo ya sadar da saƙon Allah ya yi nashi aiki. Wa inna mu, in ji Allah, idza azaqana al-insana, idan muka ɗanɗana ma mutum, minna, daga gare mu, rahmatan, rahama, kamar aka bashi wadata ko aka bashi lahiya ko aka bashi wani matsayi, fariha biha, zai yi farin ciki da wannan, zai yi farin ciki da samun wadata, zai yi farin ciki da samun mulki, zai yi farin ciki da samun lahiya. Wa in tusibhum, Idan jinsi na mutum wato sai a amma idan wani bala'i ya faru gare shi, ai ma'ana waɗansu mutane in ni'ima ta samu za su yi ta farin ciki, amma in bala'i ya auku bima qaddama aidihim, a dalilin laihukan da sun kai sun ka saba ma Allah, Allah ya jarabe su da wani bala'i, fa innal insana, sai mutum kafur, sai butulce ma ni'ima Allah. Wancan ni'ima da ta samu gare ta wadata da mulki da sun ka faru, to sai ya manta da wannan, sai ya zama abin da yake dibi abin da ya faru gare shi yanzu kawai, wanda abba na ƙwarai ba. Alhali kuma Allah mai ikon jarabar bayansa ne, in ya so ya jarabe ka da ni'ima, in ya so ya jarabe ka da abin da ba ni'ima ba. A mumini abin da an ka sani gare in Allah ya jarabe shi da ni'ima, ya yi amfani da ita inda Allah ya ce, kuma ya gode ma Allah. Idan bala'i ya auku gare shi kuma ya yi haƙuri, ya mai da al'amari ga Allah, yana fata ya yayi masa. Na.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
To, lillahi mulku samawati, mallakar sammai bakwai ga Allah suke, wal ardi da ƙasa. Ana son a nuna Allah shi ya mallaki komi, komi nashi na. Shi ya halitta, mallaka ta bayansa ne. To, ya haliku ma ya sha, kuma Allah yana halitta abin da ya so, da wanda an ka sani da wanda ba a sani ba. Dangane da mutane, ya habu, Allah shina baiwa ta kyauta liman ya sha ga wanda ya so ya bashi ‘ya'ya yana sa dukkan su mata. Mutum ya ta roƙon Allah shi bashi namiji, sai zan bai samu ba, matan kawai Allah ya bashi mata ga sunan tsura. Daga cikin annabawa, Annabi Lutu bai da ɗa namiji, ‘ya'ya mata ne a gare shi. Wa ya habu shina baiwa liman ya sha ga wanda ya so azuku maza. Shi kuma an ce Annabi Ibrahim alaihi salam bai da ɗiya mace, duk ‘ya'ya ne maza na. Aw yuzawwijuhum, ko ya garwaya su, ya sanya su zukuranan maza wa inasa da mata, kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Wai ja'alu, Allah yana sanya man ya sha wanda ya so a ƙima, ya sanya shi karari a wanda bai haihuwa, ba bai haihuwa ba a haifan mai. To waɗannan jinsuna guda uku, in Allah ya so yi ma kyautar ‘ya'ya mata, shi kenan babu namiji. In ya so ya baka maza, babu mace. Na uku, in ya so ya garwaya maza da mata. Na huɗu kuma, in ya so ya baka haka nan ba kowane iri. To wannan haka yake, kamar yadda yake ga wato duk a nuna ikon Allah, haka su ma ga halitta, kun ga su ma huɗu ne. Annabi Adamu alaihi salam halicce shi da ƙasa, ba uwa ba uba shi. Matarsa Hawwa aka halicce ta daga gare shi, shi a matsayin uba amma ba ta da uwa. Isa alaihi salamu yana da uwa amma bai da uba. Sauran mutane kowa yana da uwa da uba, da ko uba na halal ko da ba na halal ba, haka suke su ma suna huɗu. To kamar yadda shi ma na haka yake. To shine aka ce wai ja'alu, Allah yana sanya mai sha wanda ya so a ƙima, ya zama wato karari. Innahu, Allah alimun masani ne ga abin da yake halitta, duk abin da ya halitta ya sani. Sannan ƙadirun kuma mai iko ne bisa ga abin da ya so. Duk waɗanga abubuwa da aka ambata, yadda ya so yake gudanar da su. Na.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Aya tana bayani game da yadda Allah ke sadar da saƙo ga bayinsa nau'i uku. To shine aka ce wa ma kana li basharin, bai halatta ga wani mutum an yi kallimahu Allah, Allah shi magana da shi, illa wahaya, sai wahayi a cusa ma, in ma ya zama da a cikin bacci kamar ga annabawa, don su mafarkinsu kamar wahayi na. Saboda haka yan wanda kamar yadda muka gani ga Annabi Ibrahim alaihi salam da muka karanta cikin suratul Safat, ya yi mafarki yana yanka ɗansa kuma ya tafi zartar da wannan. To Allah maɗaukin sarki yana cusa ma bayansa abu a cikin kwana koko da ilham. Ilhama shine a cusa a cikin rayuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a Ruhul Qudus cewa da mala'ika Jibril ya ce na fasa fi ru'i, ya tofa a cikin rayuwa ta cewa kowace rai ba ta mutuwa sai ta ce duk arzikin da Allah ya kaddarta mata. Ya ce saboda ku ji tsoron Allah, ku kyautata a wajen neman arziki. To kun ga wannan shi an nau'i na ilhama, ba cikin mafarki ba, a farke, amma kuma wannan abu aka cusa shi a cikin zuciyarsa. To shine shi a wannan shi an na farko, cewa bai halatta ga mutum Allah shi magana da shi sai wahayin wahayi, in ma abin da ya sanya ma bawansa a cikin kwana ga annabawa shi gaskiya ne, a ko kuma da ilhami abin da an ka cusa a cikin rai. Aw min wara'i hijabi, ko shi magana da shi bayan shamaki, kamar yadda ya faru ga Annabi Musa alaihi salam da ya munajati da Allah ɗuri Sina, ya ji magana Allah ya ce ya Allah ka gwada min kai in ganka. Allah ce ba ka iya gani na. To shi amana amin wara'i hijab. Ko kuma kamar yadda ya magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama lailatul isra'i wal mi'raji, daren da ya isra'i da mi'raji. To wannan shi annabi. Aw yursila rasulan, ko Allah shi aika manzo mala'ika kenan, kamar mala'ika Jibrilu, fayuhi, wato ya aika shi wannan manzon wanda an aika, an ka aika kamar mala'ika Jibrilu, ya kai saƙo ga wanda an ka aike shi zuwa gare shi, annabin da an ka aike shi zuwa gare shi, bi iznihi, da izinin Allah, ma ya sha'u, abin da ya so. Innahu, lalle Allah, aliyun, maɗaukaki na, ya ɗaukaka daga siffofin talikai, hakimu, mai hikima na a cikin aikinsa. To waɗannan su asassa uku ne da Allah ke ba da saƙo, ko dai ilhama a cusa a cikin zuciya, ko ga annabawa su yi mafarki na ɗaya annan, ko kuma Allah shi magana da bawansa a bayan shamaki kamar yadda ya magana da Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa aika mala'ika da saƙo ya kai ma wannan bawan na.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
To Allah ya ce wa kazalika, kamar yadda mun ka aika saƙo ga waɗansu annabawa, to auhayna, mun ka aika ilaika, zuwa gare ka, ruhan, ruhi, ana nihi alqur'ani nan, an ba shi suna ruhi saboda zukata suna rayuwa da shi. Mun ka aika ma ruhi shine alqur'ani, min amrina, na daga al'amuran waɗannan da muke aikowa gare ka. Ma kunta tadari, baka kasance kana sani ba gabanin a aiko gare ka, mal kitabu, mi al-littahi, mi alqur'ani, baka san shi ba kamin a aiko ma, wala imani, kuma baka san shari'o'i na imani ba, wato waɗanda a cikin littafin kamin a aiko ma littafin. Walakin, sai dai, ja'alnahu, mun sanya shi, shi ruhin wanda an ka ambata da sunan littafi, nuran, haske, na hadibihi, muna shiryawa da shi, man na sha'u, waɗanda muka so, min ibadina, daga bayinmu. Wa innaka, lalle cewa kai, la tahadi, kana shiryawa, ai kana kira da wahayin nan da Allah ya aiko gare ka, kana shiryar da mutane ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda an madaidaiciya, shine addinin musulunci. Na'am.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
To siratillah, hanya wadda an madaidaiciya ita ce hanya Allah. Allazi wannan lahu ubangijin nan ma fi samawati ma fil ardi, duk abinda a cikin sammai da abinda a cikin ƙasa shi addasu, mallakarsa ce, halittarsa ce, bayansa ne. Ala ku saurara, ilallahi zuwa ga Allah tasirul umuru, al'amura suke kasancewa, ai komi da komi yana kuma zuwa ga Allah. Wannan shi a ƙarshen tafsiri na suratu Shura. Sai sura ta 43 ka bi mata suratul Zukhruf. An ba ta wannan suna saboda wannan kalima ta az-zukhruf mai ma'anar ƙawa. Akwai wannan kalima a ciki. Alƙur'ani ana ambata surori da wata kalima wadda ta yi shahara a cikin wannan sura. Wannan sura ta Zukhruf ita ma makkiya ce, tana da ayoyi 89. Ita ma kamar sauran surori na Makka tana bayani ga abin da ya shahi tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma abin da ya shahi risala, manzanci, da abin da ya shahi alƙiyama. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
To Allah ya ce ha mim, Allah ya san abin da yake nuhi da wannan ha wanda kuma wannan mimu. Wal kitabi, Allah ya rantsuwa da littafi shine alqur'ani al-mubin, wanda yake mai bayani, ai yana bayanin hanyar shari'a da duk abin da ake buƙata na shari'o'i akwai shi a cikin alqur'ani. Allah ya ce inna mu ja'alnahu, mun sanya wannan littafi alqur'ani qur'anan, abin da ake karatu arabiyya kuma da harshen larabci yake. La'allakum, cewa ku mutanen Makka Quraishu da aka sabar da alqur'ani a cikinsu, la'allakum ta'qilun, ko za ku zama masu hankali ku fahimci ma'anoni da a cikin alqur'ani ku yi aiki da shi. Wa innahu, shi alqur'ani tabbace yake fi ummil kitabi, a cikin uwar littafi shine Lauhul Mahfuz. Ai ma'ana da can aka ciranto a alqur'ani gaba ɗaiɗayansa a cikin daren Lailatul Qadari zuwa sama ta duniya inda ake ce Baitul Izza. To sannan ya riƙa sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan kaɗan a cikin tsawon shekaru 23. To shine aka ce wa innahu, lalle shi alqur'ani abu ne wanda yake tabbace fi ummul kitabi, a cikin asalin wato littafi Lauhul Mahfuz kenan. Ladaina, ai a can inda muke inji Allah. La'aliyun, shi alqur'ani maɗaukaki na, ai ma'ana ya ɗaukaka ga dukkan littafai, hakimin kuma mai hikima ne, ai akwai hikimomi cikin sa waɗanda suna kai gaya. Na.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
To Allah ya ce afana larib, shin an kuma zikira za mu kame mu bar saukar da alƙur'ani cikin ku sabhan, wato kamewa, ai ma'ana za mu bar saukar da alƙur'ani cikin ku ya zama ba a umurtar ku, ba a kuma cewa ku ba abu, an kuntum, dan kun kasance ƙaumin mutane musulfi waɗanda suke maɓannata. Ai yana cikin baiwa ta Allah ga ku kuna ɓanna ɗin ba ku bin umarnin Allah, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da saukar da alƙur'ani da ayoyi a cikin ku da Allah ko za ku wa astu. Akwai malamai da suka ce afana laribun an kuma zikir, ai ma'anarsa kuna zaton ba za mu yi muku azaba ba mu ƙyale ku haka nan alhali ga ya kuna ɓanna. To da an fassara shi. To saboda haka duk ne yana tafiya Akwai tafsirai na malamai daban-daban. Na.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
To aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri don a yaye mai damuwa ga irin ƙaryatawa da jama'a sake yi masa bayan ya zo da Alƙur'ani. Allah ya ce ba kai ne farko ba. Wa kam arsalna, da yawa mun aika, min nabiyin annabi, fil awwalina, a cikin jama'a na farko. Wa ma ya'tihim, wato bai kasance wani abu yana zowa gare su ba. Wato ma ya'tihim min nabiyyin, ai ma'ana babu wani annabi da zai zo masu, illa kanu bihi yastahzi'un, sai sun zama suna izgili da shi. Saboda haka cewa an Allah ya aiko annabawa daban-daban, jama'a su sun kai izgili da su, wannan ba da haƙuri ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ci gaba da sadar da saƙo, a tunda an yi annabawa ire-irensa. Saboda haka ya koyi da su, ya ɗauki darasi daga gare su, yadda suka haƙura shi ma ya haƙura. Na.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
To kuma da annabawan sun ka sadar da saƙo ga mutanensu, mutanen sun ka fanɗare, Allah ya ce mun kama su. Kuma waɗancan da mun ka kama sun yi mutanen ka ƙarhi, komi abin da aka yi wanda aka ji ga duniya sun yi jama'arka. To shine Allah ce fa a halakana, muka halaka, ashadda minhum, mahi tsananin ƙarhi daga jama'a ka, baɗashan, mun ka kama su kamu da ƙarhi. Wa malamatul awwali, misalin mutanen farko ya shuɗe. Ai ma'ana akwai darussa daban-daban, akwai mutanen Nuhu, akwai Adawa, akwai Samudawa, akwai mutanen Lutu, akwai mutanen Shu'aibu, akwai Fir'auna. Duk waɗannan mun kama su bayan sun fanɗare ma manzanni. To abin nan da ya faru ga waɗancan, to shi ma yana faruwa ga waɗannan. Na.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
To kafirai suna inadi, suna musun gaskiya, amma kuma sun san ga yadda abubuwa suke. Allah ya ce wala in sa'altam, wallahi da ka tambaye su, man khalaqa samawati, wa halicci sammai, wal arla, kuma wa halicci ƙasa, la yaqulun, za su ce khalaqahunna al-azizul alim. Al-aziz mabuwayi shine Allah, al-alim masani, khalaqahunna shi ya halicce su. Don ba a taɓa samun wanda ya ce shi ya sama ba, ko da Fir'auna shi da ya ce ana rabbukumul a'la, bai taɓa cewa ya yi sama ba, bai taɓa cewa ya yi ƙasa ba. To aka ce duk waɗanda in ka tambaye su waye sama waye ƙasa, za su tabbata ce Allah ya yi wannan. To ubangijin nan wanda yake al-aziz wa al-alim shine allazi ja'ala lakum al-ardh, shine ya sanya muku ƙasa mai hadan ta zama shinhiɗa gare ku, kamar irin shinhiɗa da aka yi mai jariri mai tabshi wanda ba ta cuta mai jiki ne, to haka ƙasa take gare mu. Wa ja'ala lakum, kuma Allah ya sanya gare ku fiya a cikin ƙasa subula hanyoyi, ga sunan inda duk za ku, tun babu waɗannan hanyoyi irin na motoci ko abin ga. Allah ya sanya hanyoyi a cikin ƙasa. La'allakum tahtaduna, an yi maku haka ko za ku shirya zuwa ga manufofinku in za ku yi tahiya unguwanni ga hanya tun babu wani abu wanda za a ce ai an ƙirƙiro hanyoyi, mutane suna da hanyoyi waɗanda suka bi su yi tafiye-tafiye. In muka auna daga nan mutum zai tashi a nan Najeriya ya ce Makka za shi kan doki ko kan raƙumi. A waɗancan lokuta suna da hanyoyi da suka bi har su isa. To shi amma na la'allakum tahtadun. Na.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
To har wa yau dai al'azizul alimu ɗin nan, wato daga cikin siffofinsa shine wallazi wannan nazzala minas sama'i ma, Wanda ya saukar da ruwa daga sama bi ƙadarin, gwargwadon buƙata. Duk ruwan da Allah ya saukar sama, to wai kada mu ɗauke su haka nan aka saukar da su. A'a, Allah ya san gwargwadon buƙatar mu, to gwargwadon haka ne yake saukarwa. Ko da ko waɗanda an kai ambaliya na sun kai ƙarhin mu, Allah shi ya san manufa ga wannan. To shi mana bi ƙadari. Allah ya ce fa ansharna, muka rayat, bihi, da ruwan nan, baldatan maita, wato ƙasa wadda ta mutu. Kazalika, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya saukar da ruwa daga sama aka fitar da tsirrai a cikin ƙasa, ciyawa ta hito, to haka yadda ciyawa ɗin nan ta hito, to khurajun, haka aka fitar da ku daga kaburbura kuna rayayyunku, ku ta sama wurin taruwa domin a yi muku hisabi. Na'am.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
To har wa yau Ubangijin nan shine wallazi khalaqal azwaja, wanda ya halicci komi nau'i biyu. Komi yana da nau'i biyu, ai ma'ana mace da namiji, mace da namiji, ko kuma a ce fari da baki, ja da fari, ga sunan dai. Shi ma'ana al azwaj kullaha, dukkan su. Waja'ala lakum, kuma Allah ya sanya muku min al fulki, ya cusa muku irin yadda za ku sassaka jirage waɗanda an na ruwa, kuna shiga ruwa da su, ku sa kayan ku, ku dankara kaya ku kuma ku shiga. Wal an'ama, da kuma dabbobi kamar raƙumma da kuka ɗora ma kaya zuwa tahiya mai nisa. To duk matar kabuna ya abin da kuke hawa. Ai ma'ana Allah ya halitta muku abubuwa nau'o'i biyu, sannan ya ba ku damar yin jiragen ruwa, ya halitta muku dabbobi na ni'ima waɗanda kuke hawa kuma ku ɗora kaya akan su kamar raƙumma. Na'am.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
To waɗannan abubuwa na hawa Allah ce litastawu, don ku daidaita, ai ma'ana ku tabbata ala zuhurihi, akan bayan waɗannan wato jinsi da an ka ambata muku na jiragen na ruwa ko kuma dabbobin ni'ima. Shi ma'ana ala zuhurihi nan lamiri yana kuma ga jinsin abin. To in kun ka hau abin hawa, sun mataskuru, sai ku tuna ku ambaci ni'imata rabbikum, ni'imar da Allah ya yi maku. Allah ya ba ku wannan ni'ima ta dabbobi waɗanda kuke hawa da jirage da mi da mi. To ku yi tunanin wannan ni'imar zastawaitum alaihi, in kun ka daidaita akan abin hawa ne bayan kuna sama, wata kulu, sai ku ce subhana, tsarki ya tabbatar ma allazi, wannan sakhar da ya kore lana gare mu haza, wannan abin hawa, wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu kasance masu iko ba don Allah ya hore muna wannan abin ba, ba mu da iko a kansa. In ba don Allah ya hore raƙumi ba za ka yi da shi, ba da za ka yi da shi, doki shi ma haka. To bale abubuwa irin jiragen sama, jiragen ruwa da sauransu, duk wannan horewa ce ta Allah. Ba don Allah ya hore ba, ba a da mutum zai yi. Shine wa ma kunna lahum muqrinin. To wannan ya tunatar da kai kuma cewa ubangijin da ya ba da iko ga waɗanga abubuwa, to mai iko ne ga yin ranar alkiyama za ka koma zuwa gare shi ya yi ma hisabin abin da kai. Shine wa inna mu ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, lamun qalibuna, masu juyawa muke, ai za a mai da mu zuwa ga Allah domin ai binciken ayyukan da mun kai ai sakayya. Na.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
To amma kafirai waje alu sun sanya lahu ga Allah mai ibadihi ga bayansa juz'a, yanki. Abinda a yanki shi duk wanda a ɗa yanki na ga uba ne ko ga mahaifiya ta. To sai suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah na. To in sun ce ‘ya'yan Allah na kenan wani yanki ne daga Allah. Alhali Allah ya ɗaukaka daga haka.
To shine Allah ya ce waje alulahu, sun sanya masa min ibadihi ga bayansa juz'a yanki, a ta hanyar da sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. To Allah ce innal insan, lalle mutum lakafurun mai kafirci na mubinun wanda yake bayyananne. Akwai waɗansu da suka kawo a kissa suka ce Ibnu Abi Hatim wato ya ambata daga wato Usman al-Makhzumi cewa Quraish sun ce ma kowane cikin sahabban manzon Allah a samu wani wanda za a gwama shi da shi, shi mai tambayoyi. To shikenan sai suka haɗa Abubakar da Talha. Lokacin nan Talha bai musulunta ba. Abubakar ya ce ma Talha, ga baka musulunta ba, shin akan me kake kira? Ya ce to ina kiran ka zuwa ga ka bauta ma Lata da Uzza. Sai Abubakar ya ce to mi Allah? Talha ya ce ai shi a Ubangijin. Ya ce to mi a Uzza? Ya ce to ‘ya'ya ne na Allah mata. Sai ce to in ‘ya'ya ne, a ce to wa uwarsu? To sai Abubakar ya ce wa uwarsu? Talha ya yi shi. Jama'a na wani ya ce to ku amsa mai. Ba wannan za su amsa masa. To daga wannan aka ce Talha ya ce to ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzansa ne. Wannan shine tunda ba a samun ɗa sai da uwa. To sai tambaya ce to wa uwat? To shine na aka ce to sun sanya ma Allah min ibadi daga bayansa juz'a wani yanki. Innal insana, lalle mutum mai cewa Allah shina da ƴaƴa kuma ya ce mata ne, lakafurun mai yawan kahirci ne, mubinu mai bayanannen kahirci. Na.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
To aka ce amittakhadha mimma ya khaluqu, shin Allah ya yi riko kamar yadda kuke faɗa mimma ya khaluqu ga abin da yake halitta banatin ‘ya'ya mata, wato ya zama ya riƙe ‘ya'ya mata ga kansa, ‘ya'ya matan nan da ya zama kuna ƙin su kamar yadda za a ambata, su Allah ya ɗauka ya ba kansa, ku kuwa asfakun ya tsarkake ku bil banina ku da ‘ya'ya maza, alhali ku ɗayanku wa idza bushira ahadum, idan aka yi ma ɗayansu albishir bima Laraba lirrahmani masalan, ga abin da ya sanya misalin sa ga Allah, abin da ya ce Allah shi na da ‘ya'ya kuma mata na, to shi ɗayansu su cikin kafirai duk wanda an ka ce an haifa masa ɗiya mace, to zalla waje huɗu fuskarsa za ta kasance muswaddan abin bakantawa baki kirin, wa huwa kazim yana mai haɗiya fushi da baƙin ciki. To kai da in an ka haifa ma ɗiya mace fuskar ka za ta murtuk baki kirin, ya zama kana cikin damuwa duk tsawon lokaci. Amma waɗanga da haka su kace kuma ga Allah su shi na can in ya ila qimmatul liza ya zama rabu na zalunci, domin sun jingina wannan mai kaskanci ga Allah sun gaba kawunan su wanda suke gani maɗaukaki. Na.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
To aka ce ita mace wannan da sun ka jingina ga Allah, aw man yunashsha'u, shin wanda wato aka tada shi fil hilyata a cikin ƙawa, mace ita a cikin ado koyo shi don ta kammala halittarta. Jaman aw man yunashsha'u fil hilyati, shin wanda an ka tayar a cikin ƙawa, wa huwa fil khisami, kuma a wajen magana da jayayya gairu mubin, ba mai iya bayani ce ba.
Babu shakka mace tana da rauni a wajen bayani, in abu ma ya faru banda ta fashe da kuka waɗansu lokuta ba abin da za ta yi. To Allah ya ce to wanda ya tashi manufa ta kawa don ya kammala halittarsa, in wajen abin na bayani ba a iya yin bayani, shi kun ka ba Allah kuko kun ka ɗauki wanda an maɗaukaki. To wannan kenan. Allah ya ce waje alul mala'ikata, sun sanya mala'iku allazina waɗannan hum su mala'iku nan ibadur Rahman, bayina na ar-rahman, sun ka sanya su sun ka ce ina san mata na. To Allah ya tambaye su, shin a shahidu sun halarto halqahum halittar mala'iku suna nan an ka Allah ya halicci mala'iku sun ka gansu mata na? To in ya zama haka, satukuta ba za a rubuta shahadatu mu shaidar su, za a rubuta ta. Wa yas'aluna, a tambaye su game da wannan shaida tasu a ranar alkiyama, in ba su iya kafa hujja ba to makoma su wuta. Ai ma'ana wannan cewa da sun kai mala'iku mata ne, to in Allah ya ce shin suna nan an ka halicci mala'iku, shi yasa sun ka faɗi haka? To in suna nan to za a rubuta ga shaida kuma a tambaye su, in shaida su ta zama ƙarya makoma su wuta. Babu shakka ko shaida su ƙarya ce, don ba suna an kai halitta. Na'am.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
To abubuwa da yawa dai suka jingina ga Allah maɗaukin sarki. Farko sun ce Allah yana da ‘ya'ya, na biyu sun ce mala'iku kuma su ‘ya'yan nashi mata na, su ambaci wannan. To sannan da shaidar zur ta cewa ‘ya'yan mala'ikun mata na. To abu na huɗu, wa ƙalu sun ce lausha ar-rahman, bautar da muka yi ma wato gumaka, musamman waɗanda sun ka ce mala'iku mata ne ‘ya'yan Allah ne, bautar da muka yi masu, lausha ar-rahman, da Allah ya so cewa kada a bauta masu, ma abadana da ban bauta masu ba. Ashe tun da Allah ya ƙyale mu har muna bautar su, to da yarda tai da so ne mun ka bauta masu. Wannan shi an mantiq nasu, cewa tunda Allah bai sa ƙari an ka hana su ba, to kenan ya yarda. Shi mana ma abadanahu. Allah ce ma lahum bizalika min ilmin, ba su da ilimi ga wagga magana ta cewa Allah ya yarda da bautar da suka yi magumaka. Inhum ba su kasance ba illa ya kharusun, face ƙarya suka yi. A dalilin haka za su samu azaba a ranar alkiyama.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
To wata tambaya kuma, shin am atainahum kitaban, ko mun ba su littafi min qablihi gabanin alqur'ani? Akwai littafin da an ka aiko masu gabanin alqur'ani, an ka ce ciki an ba su dama su bauta ma wani Allah, fahum bihi mustamsiku, ya zama da wannan littafi suke riƙe da shi suke aiki, suna da wannan ba su da. Na.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
A gaba ɗaya abin da a hujjarsu ita ce, bal a ƙalu sun ce inna wajadana mun tarar da aba ana ubanninmu, kaka da kakanni, ala ummatin ga wani addini shine da bautar gumaka, haka mun ka tara ana yi. Wa inna kuma mu za mu tahi ala asarihim akan sawunsu, muhtaduna muna shari'a akan sa. Ai ma'ana abin da muka tarar da kaka iyaye da kakanni ana yi, to wannan hanya za mu bi ta uwaye da kakanni, ba mu karkace mata.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
To Waka zalika haka ma arsalna ba mu aiko ba, Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qablika gabaninka fi qaryatin a cikin wata alƙarya ba mu aiko min naziri mai gargaɗi ba wani annabi, illa qala mutura kuwa sai manya manyan garin waɗanda an kawa ni'ima manya manyan mutane sun ce inna mu wajadana aba'ana, mun tarar da ubanninmu ala ummatin akan wani addini, wa inna mu ala asarihim akan sawunsu muqtaduna masu koyi muke. Domin manya manyan mutane suka jan jagorancin talakawa, duk inda manya sun kai nan waɗanda a ƙasa kabi. To saboda haka shine Allah ya ce mutura kuwa ai waɗannan da an kawa ni'ima, waɗanda an mawadata, waɗanda suke ganin suna da mulki, su za su jagoranci waɗanda a ƙanana, waɗanda a talaka zuwa ga wannan aiki na ɓanna. Na'am.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
To ƙara wato ya ce masu shi manzo annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kuna biyan abin da uwaye suke a kansa? Walau ji'tukum, ko da na zo muku bi ahada da abin da an mahi zama shari'a, mimma wajadtum alaihi abakum, ga abin da kun katar da iyayenku a kansa. Qalu, sai sun kace inna mu bima ursiltum bihi, da duk abin da an ka aiko ku da shi, da kai da manzannin da sun ka gabata, kafiruna mun kafirta da shi.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
To Allah ya ce fanta qamna minhum, mun ka kama su su waɗannan da sun ka ƙaryata manzanni waɗanda sun ka gabace ka, mun kama su da azaba. To kuma yadda muka kama waɗancan haka za mu kama waɗannan. Fanzur ka duba kai baka na aqibatul mukazzibina, mi a ƙarshen waɗannan da sun ka ƙaryata. Na.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
To Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka ambata ma jama'arka is qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce la abihi ga babansa wa qaumihi da jama'arsa, innani cewa ni bara'u, aina barranta, na yi watsi min mata abuduna ga abin da kuke bauta, duk abin da kuka bauta na yi watsi da shi. Ban bauta kowa illa allazi fatarani, sai wannan da ya halicce shine Allah. Fa innahu, cewa shi sai hadin zai shiryar da ni ga addini wanda an na ƙwarai. Na'am.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
To waje alaha, Allah ya sanya ta ita kalima ɗin nan ta kaɗaita Allah ta bauta Allah, Allah ya sanya ta kalimatan kalima baqiya wadda za ta ɗore ta wanzu fi aqibihi ga zuriyarsa. Wato ba za a rasa wanda ka bauta Allah ba ko da an samu waɗanda suka kafirta cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi ma'ana kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum, cewa su waɗannan da an ka aiko ga gare su cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato Quraish, la'allahum cewa su yarji'una za su koma akan abin da suke akan sa na bautar gumaka zuwa ga addinin babansu na ƙoli shine Annabi Ibrahim alaihi salam.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
To Allah ya ce bala'a amatta'tu haula, na jiyar da waɗannan wato mushrikai na zamaninka, na jiyar da su ni'ima da daɗi, wa aba'ahum da ubanninsu, ban gaggauta masu da azaba ba, hatta ja'ahumul haqq, har gaskiya ta zo musu shine alqur'ani, wa rasulun da manzo mubinin mai bayani, ai wanda ke bayyana masa hukunce hukunce na shari'a shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko shi da alqur'ani shi musu bayanin abubuwa. Na.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
To walan ma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu shine alqur'ani, qalu sai sun kace haza sihir, wannan sihiri na, wa inna mu bihi, da wannan abin da aka zo da shi wanda sun ka ambata sihiri shine alqur'ani, kafiruna, mun kafirta da shi.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات، ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
To waƙalu sun ce su kafirai an saukar ma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani, suka ga annabi sallallahu alaihi ba mawadaci na ba, ba mai mulki na ba, to a za a ce an sauka mai da alqur'ani da wace siffa? Waƙalu sun ce laula nuzila, mihana a sabkar da hadal qur'an, wannan alqur'ani in gaskiya na, ala rajulin, ga wani mutum, min alƙaryatayn, ga alƙaryun ga guda biyu, suna nihi wato a Makka da Ɗa'if. Sun ce asali in ma ga Walid ibn al-Mugira a Makka, ai ma'ana inda alqur'ani gaskiya ne, irin Walid ibn al-Mugira a Makka shi za a sauka ma alqur'ani, shi adda wadata, shi adda 'ya'ya, shi adda mi manya manyan mutane, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Muddassir cewa yana da 'ya'ya manya manya waɗanda ke halartar mahafil, wuraren tarurruka, ana ganin matsayinsu. Sannan na biyu Urwa ibn Mas'ud Saqafi, shi ko a Ɗa'if. To inda alƙur'anin nan gaskiya ne, ai waɗannan manya-manyan mutane biyu su za a ce ƙur'ani ya sauka gare su. To shine ma'anar cewa sun ce wato laula nuzila hadha alquran, me hana ba a saukar da wannan alqur'ani ba ala rajulin, ga wani mutum, min alqaryatayn, ga alƙaryun nan guda biyu, wanda yake azim, babban mutum. To Allah ya tambaye su, shin ahum su ne ya ƙasimuna suke raba rahamata rabbika, rahama Ubangijinka? Annabci aka nihi na, shin su ka raba annabci? Inda su ka rabo su ce to bari su keɓe wanda sun kasu. To shine Allah ya tambaye su, a ahum ya qasimuna rahamata rabbik, shin su ke raba rahama Ubangiji? Allah ce na hannu mu qasamna, mu mun ka raba bainahum, tsakanin su, ma'ishatan, abincinsu da rayuwarsu, fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Mun ka kakkasa, mun ka sa wannan mawadaci, wannan talaka, wannan mai mulki, wannan ba mai mulki ba. Mu mun kai wannan, inji Allah, rayuwar tasu ta duniya. Wa rafa'ana, mun ka ɗaukaka ba'alahum, sashen su da wadata, fauka ba'alin, sama ga sashe, darajatin, da matakai daban-daban. La yattakhidha ba'aluhum, don sashen su ya riƙi ba'alan sashe, sukhuriya, abin horewa, kamar yadda muka karanta jiya. Shine wannan aya ke nuhi cewa ba a yi mutane bai ɗaya ba, don da an yi su bai ɗai da ba da za a yi rayuwar duniya ta tayi. Kamar yadda muka ambata jiya misali, wannan ya iya noma, wannan yana da wadata yana son a yi mai aiki, wannan a kana da kiwo cikin gari, wannan yana yin wucewa ya kawo ya sayar, kana da sokawai ɗinka, wannan yana iya kwashe duk abin da annan bai damu ba, kai ka samu kuɗi, kai ko wajen kasuwanci ko wajen sana'a ko wajen aiki ka biya shi. Kaga kai ka yi mai wani aiki, shi ma ya ma wani aiki, shi amma na suhuriya. Don kai kana can kana yin wani abu don ka cika wannan gibi, shi ko yana wani aiki don ya cika wannan gibi. To shi ne ma'anar wato da ya takhadha ba'aluhum ba'alan sukhriya. Shine na kawo muku wani baiti da wani ke cewa annasu linnasi min badawin wa hadiratin ba'alun li ba'alin wa illam yashkuru hadamu. Ai mutane sashen su da sashe, gari, ƙauye da birni, ko ba su sani ba, kowa yana yi ma ɗan uwa ne hidima, kowa yana yi ma ɗan uwansa hidima. To shine wannan la yastakhidha ba'aluhum ba'alan, don sashen su ya riƙe sashen su kuliya, abin horewa.
To shine ma'ana abinda aka nihi kenan, ba wai a'a abin izgili da shi ba. To shine Allah ya ce wato wa rahmatu rabbika, rahama ubangijinka, khairun, ita ta himin ma ya jama'una ga abin da suke tarawa. Na.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
To walaula an yakuna nas, ba don mutane su kasance ummatan wahida, al'umma guda ba, duk a kahirce ma Allah, ba don gudun kada mutane su zama kafirai ba, da ja'alna, da mun sanya, liman yakfuru bir rahman, ga duk wanda ya kahirta da Allah, wanda aka kahiri, li buyutihim, gidajensu, saqafa ko su ƙofa, mu sanya su ruhi min filla na azurfa. Ai ma'ana da duk gidajen kahirai sai ya zama ruhin su na sama duk azurfa, mu sanya masu wannan azurfa. Wa ma'arija, sannan matakai inda za a hau gidajen sama su ma na azurfa, alaiha akan ta yasharu, suke hawa zuwa sama. Allah ya ce ba domin kada mutane su kahirta ba, da duk wanda ya zama kahiri za mu yi mai haka, mu bashi kawar ta duniya, gida ne ya zama na azurfa, ruhi azurfa, matakai da azurfa. Na'am.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. صدق الله العظيم.
To kuma ba domin kada mutane su kahirta da Allah ba, da duk wanda aka kafiri da mun sanya wani buyutim ga gidajensu abawaban, su zama ƙofofi na azurfa, wasu rora da kuma gadaje na azurfa, alaiha akan su yattake un suke kwakwantawa, wasu hurufa kuma da duk abubuwa na ƙawa irin zinari da azurfa da mi da mi duk musanya cikin gidajensu. Wa in kullu zalika, duk wannan abu in ai masu shi ba wani abu bane da ma mata wal hayati dunya, face rayuwar jin daɗi na rayuwar duniya wanda yake ɗan kaɗan zai ƙare. Wal akhiratu, amma lahira, inda rabbika, a wurin ubangijinka, ta tabbata lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wata rana sayyidina Umar ya shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ganshi ya kwanta ya tashi, tabarma wanda ya kwanta ta yi alamu ga awazzai ne, ya yi kamar ya yi kuka. Sayyidina manzon Allah ya tambaye shi, menene ya kai Umar? Ya ce na ga sarakunan Farisa da Rum ga irin ni'imar da suke cikinta, amma kai da ashiyayen talikai ga irin yadda kake. Manzon Allah ya ce a fi shakki ya ibn al-Khattab? Ya ce kana kokanto ne ya kai ibn al-Khattab? Ya ce wannan ita a duniya ta su ta, amma muna mu yana can. Saboda haka wannan shine hadisi yana ƙarin bayani game da wannan, da kuma hadisin da ya ce da duniya gaba ɗaya ɗinta kaf ta kai darajar hihiken sabro ga Allah, da ba a ba kahiri ko da kurɓin ruwa ya sha ba. To alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce yana azumi sai mafarki da safe kamar ƙarfe 8 na safe. Ya azumi ya yi?
A mafarki bai kada ya azumi, ko da rana mutum mafarki yana saduwa da mace ya yi mani, illa wanka kawai a wajibi a kansa, amma azumi ne yana nan.
Ya ce to bayan ya ga mani amma sai ki yin wanka sai wuraren sallah a zo, ya hukuncin wannan jinkirin da ya yi?
To mai laihi na, amma dai in ya yi abin ga ya yi sallah ta yi, akwai sallah ta yi, amma ya saba ma Allah ga jinkirin wankan da ya yi.
Wannan kuma yana tambayar hukuncin yin sallah ga wurin sallar da aka kago domin jayayya da kuma raba kan musulmi.
To wannan sai kila shi A ake nihi da an rarraba kai, kaga wannan wani hukunci na daban, ba za mu iya mu hukunci a kansa ba, amma dai abinda mun ka sani, an taɓa yin masjidin lirari zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani masallaci da aka ƙaga don a kauce mai yin sallah ga masallacin Quba. Manzon Allah ya yi umarni da a zo a rusa wannan masallaci don ba a yi shi akan shari'a ba. To in yana nan iri na yana, to ga hukuncinsa. Na.
Wanda ya ce yana son malam ya yi bayani game da wannan sallar, shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ko kuwa? Ya ce ga sallar kamar haka. Ya ce ana yin wannan sallar ranar daren Alhamis wayewar garin Juma'a. Ya ce za a yi raka'a biyu misalin kamar ƙarfe 3 na dare. Ya ce za a karanta Fatiha, idan aka kai wurin daidai ihdinas siratal mustaqim za a karanta sau 100, sai a karanta suratul Ikhlas sau 100. Ita ma ake yi kamar da ake yi raka'a ta biyu, ita ma za a yi kamar da aka yi ta farko, amma kowane sai daren Juma'a ake yin ta.
To kila laƙani na an ka bashi. Aha, to kaga in laƙani na kuma sai ya tambayi wanda ya bashi wannan laƙanin, abin ga ba bi dan isnadin ta shi. To sai mu takaita nan insha Allah.
Alhamdulillah.